Rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa wannan YouTube channel tamu ta Sagir 123 TV. Muna roƙon yan uwa ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku yi mana like, ku mai share. Yan uwa, mun zo muku da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda idan kana chatting da mutum za ga ya yi blocking ɗinka, ma'ana ba za ka yi chatting da shi ba. So insha Allah wannan hanyar da za mu nuna muku za ta taimaka muku ku yi chatting da shi ba tare da ya buɗe ku da wannan blocking da ya yi muku ba. Mun gode, mun gode, mu shiga cikin bidiyon namu.
Rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan YouTube channel tamu ta Sagir 123 TV. Muna roƙon sababbin zuwa wannan YouTube channel su daure su danna mana alamar subscribing, sannan tsofaffi muna roƙon ku daure ku danna mana alamar liking, ku yi mana share. Sannan ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa domin ku samu sabon update, ma'ana sabon bidiyo idan mun ɗora. So ba tare ɓata lokaci ba, yan uwa, mun zo muku da wani abu ne wanda yake damun mutane, wanda mun samu wannan abun ta hanyar tambayoyi wanda muke da shi a group kenan. Mutane suna tambayar mu cewa wane ya za a yi, wato ainihin idan mutum ya saka mu a blacklist, ya za mu yi chatting da shi a cikin WhatsApp, ya za mu yi chatting da shi? So muke cewa insha Allah za mu yi bidiyo. To bidiyon da za mu yi kenan. Ba tare ɓata lokaci ba, za ka zo ka shiga cikin wato ainihin WhatsApp ɗinka. Wannan abun ana yin shi ne ta hanyoyi guda biyu. So amma wannan hanyar da za mu kawo muku ita ce tafi sauƙi, wancan hanya hanya ce mai matuƙar wahala. Da farko, bayan WhatsApp ɗinka ya buɗe kamar yacce kake gani, idan mutum ya saka ka a cikin wato ainihin a cikin black list, ma'ana yacce ba za ka yi chatting da shi ba a cikin WhatsApp, za ka ga wato a wajen DP ɗinsa, ma'ana DP, za ka ga ya zama blank ko kuma babu hoto kenan a ciki, ko dai ya yi wani kala. Sannan kuma ko da ka tura mai saƙo ma ba za ka ga alamar ya yi good ba, ya tafi kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, za ka samu wayar abokinka. Bayan ka samu wayar abokinka, so wannan lambar wannan gayan ko kuma lambar wannan budurwar taka da ta zo ta saka ka a cikin blacklist, za ka ɗauke ta sai ka saka a cikin lambar abokin naka, jikin wayar abokin naka. Bayan ka saka a cikin wayar abokin naka, sai ka zo ka shiga inda ake buɗe group, sai ka buɗe group, ka saka kai adding ɗin lambar ka da ita lambar wadda ta saka ka a black list ko kuma wanda ya saka ka a blacklist. So kaga kenan zai baka dama kai chatting da shi, sannan ko kuma za ka yi chatting da ita domin ka san me yasa aka saka ka a cikin blacklist. Za ka yi chatting da ita normal, ka san me yasa aka saka ka a blacklist. To mun gode, mun gode. A nan za mu wato ainihin kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna roƙon 'yan uwa ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku yi mana like, ku yi mana share, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon update. Domin idan kuka danna mana alamar ƙararrawa shine idan muka ɗora sabon bidiyo, wato ainihin 'yan uwa za su ga.